Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so masu hankali, masu nutsuwa da fahimta su bibiyi bidiyon nan nawa don su san wani abu wanda ba su fahimta ba. Akan wannan dambarwar da ake yi, mu ajiye ƙiyayyenmu da wane, ko dama ya taɓa waƙa ya ci mutuncin ɗan siyasar ka, ko daman baka ƙaunar shi, ko dan shi yana yin Tinubu, ko dan kaza. Mu ajiye wannan, mu ajiye adawa, mu kalli gaskiyar abin da ya faɗa da masu goyon bayansa, cewa Davido ya je ya kai sirrin mu ƙasashen Turai, ya kwance mana zane a kasuwa, an gane ɓarakar da muke ciki. Mu kalli wannan maganganun da idon basira. Idan gaskiya ne, to mu goyi bayan namu, kan mu juya namu baya kawai dan ba ma son sa, bayan ga gaskiya ta bayyana. Mu ajiye ƙiyayyarmu da adawanmu da shi. Idan kuma ba gaskiya ba ne abin da ya faɗa, to mu mu wayar da kan waɗanda suka goyi bayan abin da ya faɗa, su gane cewa shi ma ya gina maganar shi ne watakila bisa ga jahilci, kuma jahilcin ma murakkabi. Me nake nufi? Gaskiya ne abin da ya zargi Davido da cewa ya kwance mana zane a kasuwa, ya kai sirrin rashin tsaron mu ƙasashen Turai? Ba gaskiya ba ne ba. Asali ma faɗin wannan maganar yana nuna jahilcin wanda ya faɗe ta, da kuma abin da yake tabbatar da cewa a jahilan ma iya ƙololuwan martaba ta jahilci, shine abin da malaman usulu suke cewa la yadari wa la yadari annahu la yadari. Bai sani ba, ita ma bai sani ɗin ba, ya jahilce ta. Bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Me yasa ya zama haka? Ka kalla da idon basira. Akwai abokina mutumin kirki, Baba Sadiq, wanda kuka san shi a fim ɗin kwana 90 ne ko ɗan gwamna. Na ga ya yi rubutu a Facebook da yake nuna goyon bayan wanda ya wannan maganar. To Baba Sadiq, na san ka sosai, mutumin kirki ne kai, mai ilimi, kuma ko maganar da kai ka faɗa ka ce ba goyon bayansa kai kake, ba ka da wata goyon baya da siyasarsa, kuma na san da gaske kake. Na tabbatar Baba Sadiq ko rubutu ya rubuta, rubutun ya goyi bayan son zuciya, to yayi ne bisa ga rashin sani, ba son zuciya ya ba. Daga sannan ya fahimci wannan kuskuren, zai dawo ya koma da baya. Baba Sadiq, zo ka ji. Duk wanda yake ganin Davido ya je ya tona Najeriya asiri akan bata cikin tsaro, azzalimi ne kuma mucuci ne. Me yasa na faɗi haka? Dalilin shine wannan matsalar tsaron ta Najeriya, dan Allah dama sirri ce? Yanzu ba halin da Najeriya take ciki na insecurity, dama sirri ne a gurin Turawan nan da sirrin namu ma suke bibiya muke akan idan su? Su suke tsaya mana. In za ka ci shugaban ƙasa sai ka je sun ɗaure ma gindi, sai in za mu yi zaɓe sai sun turo masu sa ido. Har sojojin Amerika yanzu suna cikin ƙasar nan. Kwanan nan Amerika, ba a Amerika ake World Cup ba inda Davido ya maganar? Amerika fa ba a shekara ba ta turo sojoji nan ƙasar. Ma'ana mun je mun gaya mata sojojinmu ba za su iya ba, ba ta da basira, ku zo ko ku taya su ko ku koya musu. Yanzu wannan Amerika ce zan je in ce muna da matsalar tsaro, sai ka ce na je na kai mai sirrin mu a gidan uwarka ya zama sirri? A ina ya zama sirri? Amerika da ta sannan gamayyar ƙungiyoyin ƙasashen Turai AU a 2025 April, watan 4, ta bai Najeriya gudunmawar euro miliyan 300 don ta yaƙi da ta'addanci, ba don ta gyara wuta ba, ba don ta gyara hanyoyi ba. Su wannan kuɗin a signing ɗin an ba mu su ne don mu yaƙi ta'addanci da talaucin mu yasa muka kasa yaƙa. Sai Davido ya ce su taimaka mana, su kawo mana ɗauki, har yanzu ma cikin matsala. Saboda kai murakkabin jahili ne, sai ka zo ce Davido ya fallasa ma kana cikin matsalar tsaro. Wanda suka ba mu aran ko kyauta, ba ma farance ba, a April 2025 suka ba mu kyauta, AU, tarayyar ƙungiyoyin ƙasashen Turai da suke yin World Cup din, suka ba mu euro miliyan 300 gudunmawa mu yaƙi ta'addancin da ake yi, wanda Davido ya magana, wanda mun rasa ya za mu da shi. Kai kuma bi gidajen ƙauye, ƙaton gardi titibiri wanda a makaranta Allah ma guduwa kai, ka zo ka ce wai ya je ya kai sirrin mu a gidan ƙwarwa ya zama sirri? A ina ya zama sirri? Wannan kaga shi yasa jahili in yi abu Typical jahilcin sa yake ƙara fitowa. Shi yasa tsakani da Allah, wannan bawan Allah gaskiya wallahi jahili ne, kuma jahilin ma murakkabi. Yanzu matsalar tsaron mu sirri ce. Bayan wannan, a 2026 wannan da muke ciki, a Maris, watan Maris, wannan ƙungiyoyin ƙasashen Turai ɗin AU sun ba da sanarwar cewa daga shekara 10 zuwa yanzu sun tara euro miliyan 700 domin taimakawa Najeriya ta yaƙi tsaro. Euro miliyan 700 a watan March na wannan shekarar na 2026 nan da muke ciki. Wannan ƙasashen suka tabbatar da cewa daga shekara 10 zuwa yanzu wannan shine abin da suka tara don ba mu gudunmawa. Yan uwa, Baba Sadiq, wa'annan mutanen matsalar tsaronmu a gurinsu, dan Allah Baba Sadiq, sirri ce? Baba Sadiq, ni ne fa na zo nake ce maka gidana yau ba abin da za a ci, dan Allah ka taimaka min da kuɗin kwanan shinkafa. Sai ka bani kuɗin kwanan shinkafa. Yanzu matsalar gidana a gurinka ta zama sirri kenan, matsalar yunwar da ake a gidana. In ba ma ka ce wai zai faɗi haka? To da haka ni na san Baba Sadiq yanzu haka in dai ba kwanan nan ya fita ba, ɗalibi ne a jami'a, ba ta na faɗi jami'ar da yake ba saboda yanayin tsaro, amma ko shakka ba mutumin kirki ne. In abu ya faru wanda yake mai sota zuciya yakan zubar da hawaye. Wannan ina faɗi bisa yaƙini, na sani. In duk abin da yake faruwa mara daɗi a social media, har a cikin Kannywood ɗinsu, mukan yi magana da shi, har hawaye yakan yi. Kuma na san shi ba jahili ba ne. Na gaya ma yanzu haka iya jami'a, in dai ba ya gama ba. Na tabbatar rudin wancan jahilcin ne shi ma aka so a jahi ciki har yake so ya kare wannan abu. Amma abin da Davido ya je ya faɗa ba sirri ya ɗauka ya je kai na cikin gida ba. Dama asali rashin tsaron Najeriya ba sirri ba ne ba. Yan dan Allah, wannan kashe-kashen mutanen da ake yi tun lokacin Jonathan, an kwashe 'yan mata a Chibok. Ƙasashen Turan muka ringa cewa su kawo mai ɗauki a kwato wannan 'yan matan na Chibok. Dan Allah, yanzu matsalar tsaron mu sirri ce a gurin su? Su wannan Alison Madueke wata ministan mu ta mai a lokacin Jonathan, a ƙasashen Turan aka dinga zuwa za a kama ta sace mana kuɗi. Na matsalar cin hanci a gurin mu a ƙasashen Turai sirri ne? Sai ya shubha karama da nake so in yaye masu cewa Davido duk abin da ake a arewacin Najeriya na insecurity bai taɓa zuwa ya yi waƙa ko ya je ya faɗa a ƙasashen Turai ba, sai da aka yi wannan abin a Oyo yanzu sannan ya je ya faɗa. To na yadda Davido ɗan kudu ne, matsalar tsaron arewa bata dame shi ba, amma ta kudu ta dame shi. To kai naka gidajen jahilin ta yi ta arewan ce bata dame shi ba. Kaga har yanzu Davido da ya yi ma 1-0. Wannan kuma mutane sun gane. Na yadda Davido ba da matsala da mu a arewa, ni na yadda da wannan. In ana kashe yan arewa, Davido ba zai taɓa zuwa yi wannan abun ba. Na yadda, ba na musu da kai akan wannan. Amma dai kai ma ka yadda da ni akan cewa yanzu da aka je ana taɓa yan kudu hankalinsa ya tashi, ya garza ya Turai yana gaya musu ko? To kai naka ba gidajen murakkabin jahilin da ana kama yan arewa ana musu kisan gilla a Abuja, yan Abujan ma baya so ka soka. Shi yanzu ba magana muke akan yaƙi magana akan yan kudu ba, kamar da kake cewa Davido yaƙi magana akan yan arewa, shi nashi yan arewan ma muke so, shi yake cewa a shiru. Saboda haka wanda suke faɗin suke wannan maganganun, wannan bidiyon ba Baba Sadiq kawai zai wa amfani ba, wanda ba akan san zuciya yake bin abin ba, idan ya kalli abubuwan zai fita daga shubha ka wani sakarai wanda a makarantar Allah ma guduwa yi kuma murakkabi. Saboda jahili murakkabi bai kamata a ce ka shiga jirginsa ba. In za ka shiga jirgi, ka shiga jirgin ruwan Annabi Nuhu, kar ka shiga jirgin ruwan Annabi Yunus, shi dilmi ya waye da shi.